Waya ne, baby na?
To baby, ba kai ba ne?
To me?
Wata rigima da ta ɓarke a masana'antar Kano dangane da kama wannan babban darakta producer ɗin nan mai suna Ma'azam Idi Yari. Wannan rigima ta farke ne a wannan ranar, inda muka hangi cewa manya-manyan daraktoci producer na masana'antar Kano suna mai da martani dangane da wannan kamu da aka yi darakta producer mai suna Ma'azam Idi Yari. Cikin wani bayani dangane da wannan babban jarumin na masana'antar Kano mai suna na Priska, inda ya wallafa gaskiyar al'amari dangane da abin da yake faruwa da wannan babban darakta producer ɗin nan mai suna Ma'azam Idi Yari. Na Priska, jarumi na masana'antar Kano, ya ce wannan magana muka yi ƙoƙarin ɓoye ta a masana'antar Kano ba tare da mutane sun san halin da ake ciki ba dangane da tura shi gidan yari da aka yi. Haka zalika na Briska ya ƙara da cewa babu shakka wannan tura shi da aka yi gidan yari zalunci ne, wallahi tallahi Allah zai saka masa ranar gobe kiyama. Na Briska ya ce lokacin da ina zaune a ofis, wannan darakta producer mai suna Ma'azam Idi Yari ya zo ya same ni akan maganar cewa yanzu fa ana nema na a kotu, suna ƙoƙarin kai ni gidan yari su tura ni su je su ɗaure ni a gidan kasu. Jarumi na Briska ya ƙara cewa wannan darakta ya zo same ni a ofis yana cikin kuka yana faɗa min wannan magana, sai dai muka ƙoƙarin mu saka yi wannan magana iya jarumai na masana'antar Kano ba tare da mutane sun san halin da ake ciki ba. Sai dai ya ce wani magana guda ɗaya da ta ɓata masa rai, wani furici da shugaban tace fina-finai na jihar Kano ya wannan furici a kansu, inda yake cewa mu fa yanzu mu ne da gwamnati, ku kuma yanzu idan Allah ya sa mun sauka, idan kun zo kuma sai ku yi abin da kuka dama a kujerar ta shugaban tace fina-finai ta jihar Kano. Inda yadda suka yi ƙara da cewa wannan magana tana ɗaya daga cikin magana ta ɓata musu rai, ana nuna musu cewa fa yanzu ba su ne da mulki ba, mulkin su ya riga ya shuɗe, sai abin da aka dama za a yi musu a masana'antar Kannywood. Haka zalika wannan bidiyo da dinga yawa shafukan sada zumunta, wanda jarumi na Briska ya wallafa, ya ƙara da maganarsa a ciki yake cewa ni fa daga yau na Briska na fita daga masana'antar Kannywood har sai ran da gwamnatin Afakallah ta sauka akan mulki, sa'annan zan dawo masana'antar Kannywood. Ya ƙara cewa na fita a masana'antar Kannywood, sai ranar da gwamnatin nan ta sauka zan dawo masana'antar Kannywood. Ya ce alhamdulillahi, akwai sana'a mai ƙarfi da nake da ita wadda za ta jagorance ni zuwa Kano, Nigeria gabaki ɗaya, wadda zan ɗauki tsawon rayuwata har zuwa mutuwa na da 'ya'yana da jikokina ma gabaki ɗaya. To Ubangiji Allah, Ubangiji sanya wannan rigima ruwan sanyi, Allah ya kyauta. Masu kallon sauraron mu, kada ku manta ta cire MDTV Hausa muke kawo muku labarai daga masana'antar Kannywood da ma abin da ya shafi duniya gabaki ɗaya. AMD TV Hausa ta ku ci.
Walla masha Allah, tabarakallah, alhamdulillah. Baby na ta iya yanga salon.